Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, yau dai ina zamne aka zo min da wani magana a matsayina na national security, kaman ga wani case kaza kaza ana neman in shiga ciki. To, da na ji maganan, gaskiya raina ya bata. Amma inda magana ya riga ya kai, iya ƙoƙarin da ya kamata mu kuma mu yi, mun yi. To, maganan nan yadda yake kasance wannan, in ba mun duba mun magance shi tun kan wannan ba, to zangonninmu mun zo muna samun irin wanga problem wanda yake bai kamata a ce zangonninmu kuma irin wanga problem yana faruwa ba, balle ala addininmu ya ba mu daman yin abu, mu kuma wasu daga cikinmu su zo suna neman su tauye wannan abin nan ba. Shi yasa tambayan da zan yi maka, wai wata yarinya ce yarku da wai kuke neman ku aurar da ita ku ba wani ofasinku guda, she wasu suka ce ba su yadda ba, har suka kai maganan nan wurin polisai. Ya maganan ainihin gaskiyan shi yake?
Gaskiya maganan diyanmu ne, sai muka ce za mu ba wa fasinmu. Baban shi ya reni yaron, shi kuma yake ya doki yariyan ya ba yaron. To sun accept haka nan. To kiki haka sai muka zo ran da an sa lalle, gari ya waye ran Asabar, ana kiki kai kawo gaba da aka gan polisai. Mun bar wurin ma aka call mu, wai polisai. Muka ce wani polisai? Wai an zo an ke, an zo an ke za a aure da yariyan ma 14 years ne. A'a, lokacin baban ma ya sallama za a shi ya karɓi wani abu. Kafin mu zo an wuce da yariyan Central. To sai muka zo aka ke muna wai ranar Lahadi, aka kuma ke mana Litinin. To ran Litinin sai muka te, sai aka ke muna mu je gobe. To cikin haka nan sai muka ko aka kira baban.
Kibla FM.
Ya zo ya zana maganan bakin shi, aka ba shi beli ya te. Shi aka ce wai an zana sunan umman kuma da rafaninsu da wanda zai auri yariyan su duka. Shi aka kawo suka zo suka zana maganan bakinsu. To lokacin muna saulara ya za yi. Shi da aka ango ya yi magana aka ba shi beli. To shi ya koma, shi yana aikin shi ne, ya koma wani gari yana aikin shi. To yana aikin, sai baban ya ce mini wai an ke ya zo. Sai ya te suka ce ya saje wai a kai yaron, za a kai yaron nan boarding, ya je so kayan mattress. Ma shi bai ke musu komi ba. Sai ya call nake, ah, to su za su kai yaron nan yanzu aka ba da hanya ta zo gida ko za a saura wurin su? Wato shi dai bai ke komi ba. Wai ya zo ran Alhamis. Alhamis ni dai na kai wurin na tambaya CID, wai sun je court. Na je na duba, ban ga inda suka je ba. Daga baya, bayan azafar sai na gansu. Ina tambaya yaya, wai an remand baban. Gaskiya wurin sai na damu na bin su, wani remand aka remand ba, ya aka yi? Wai ya doki lawyer ma, lawyer bai iya ya bashi bail ba. Ya je remand 2 weeks. Muka yi aka yi abin da za mu, suka ce wai sai dai 2 weeks. To 2 weeks in sauran kaman kwana 3, shi aka je kuma aka doki yaron kuma wurin aikin shi aka kawo. Wai shi kuma za a zo abin gan shi, an kawo shi kuma cells. Gari ya waye mun nemi a bashi bail ba samu ba. Gari kuma waye wai sai dai ranar Alhamis, ran da za a fidda baban kotu, shi ma ya zo kotu. Don shi inda magana ya zo ba mu gano bai yi sata ba, bai yi komai ba. Tunda an ke auren ba yi an bari. To an zana maganan bakin su, ba mu san abin da ya sa kuma abin ya zama muna damuwa haka, ko menene ne, ko me ke kasa, don ba gwada muna wanda ya kawo rahoton ba. Mun je school yariyan ma muka gaida madam ta gwada muna yariyan tana wurin su, ita ma an tilasta musu yariyan ta zama amana wurin su. In wani abu ya taba yariyan sun samu magana. Don shi mu dai zuwa muna ziyaranta. To yanzu muna tambaya in yariyan in ta kare school ta zama iyayensu ko dai ta zo gida.
Kibla FM.
Yanzu tambayan da nake son yi maka ne, lokacin da baban nan ya yanke hukuncin cewa yana son ya doki yariyan nan ya ba wa fasenshin nan, ya yi shawara da umman yariyan?
Eh, ya yi shawara da man yariyan, su duka sun accept.
In dai ya yi shawara da umman yariyan kuma hakan ya zo ya faru, kuma mu yadda muka san doka dai bai yiwuwa in dai ba state kai ma laifi ba a zo a kama ka ba da complainant ba.
Shi yasa kai kana ga kamar wane ne wanda yake bayan wannan abin?
Ba su fito da muna wanda ya wai iyayen wa'insu mun bi su duka, kowa na ke ba shi ba, kuma mun san akwai wanda ya kai, don sunan da aka yi aka zanan nan, wa da wa ya kai sunan.
Ok, lokacin da ya shawara da ita matan, daga baya da aka zo za a yi auren, ba ta nuna ba ta yadda ba?
A'a, ba ta nuna ba.
Kuma according to mu binciken da muka yi, wai wata kanwanta she ba ta son auren, me gaskiyan wannan magana?
Gaskiya ne, ita kanwan ko ta zo ta yi wasu maganganu, ta nuna wa ba ta yarda, she ta ke ta yi hankuri, don shi da abin ya faru muka ke to lokacin ba zauna da ita ba, she ta ke wa an ba ta hankuri, ta san ta bari. To daga baya da aka zo aka yi wannan abu, su sun suspect ita ta faɗi, amma polisai da ba su gwada muna wanda ya kawo report, don shi ita dai kowa ke kewaye ita ta yi.
She ita kanwan me ya hujjanta da farko ta ce ba ta yadda?
To wai yariyar nan a bari ta kare school, she baban yake ai school, shi yaron ma ke me ke duban ta school, shi ma ya fi sanin mu school, don yana ƙoƙari yariyar nan ta yi school inda ya kamata. Ya zai aure, ba zai aure ta kawai aje gidanta ba ne, zai yi ne ya so tana school, ya so ya kai lokacin da ya kamata ya zo da ita, she ya zo da ita.
Shi yaron kuma a ni na san shi a matsayin shi na gwanin tela. She kuma na zo na ga ya bar wannan dinkin kuma ya koma yana aiki daga VRA. Wannan aikin VRA nan ya fi telan nan ne ya sa ya bar shi, ko dai saboda yana son da ya sake aiki ne ya sa ya koma yana aikin VRA nan?
A bai fi ba, don ya yi school shi, tela kuma kowane lokaci ya iya yi. To wan kuma opportunity ne, ai aikin da yake ka koya wanga kowane lokaci ka yi. To school da ka yi kuma da ka je kana taimakon gwamnati, kana taimakon kasa, saboda aiki ne da yake duk wanda ke da wannan irin yaro yana aiki society. Yanzu haka mun zango muna bukatan irin wayannan mutane, ba mu da su da yawa. Muka samu ire-ire su na kika ai mu muna alfahari. Kuma irin aiki haka ba mu da su da yawa.